Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, wa hayyakum wa mayyitakum, da rayayyanku da mataccenku, da za a tara mutane kenan tun daga na farko har ƙarshe da aljanu gaba ɗaya, kanu ala atqa qalbi rajulin minkum, ya zamanto duka suna da tsoron Allah daidai da zuciyar mutumin da ya fi kiyaye dokokin Allah. A dubi mutumin da ya fi tsoron Allah a duniya, a ce duk ‘yan adam da aljanu za su samu zuciya irin nashi, kaga kenan babu mai sabon Allah a doron ƙasa. A ce duk duniya tun daga farko har ƙarshe, mutane da aljanu, babu mai saba ma Allah, duk mu zama na kirki. Sai Allah ya ce lam yazid zalika fi mulki shay'an, wadan kun zama na kirki ba za ku ƙara komai a mulki na ba. Ta'ala Allah, wato Allah ya ce da duk za mu zama na ƙwarai, wallahi ba za mu amfane shi ba. Saboda ka ashe muna wa kanmu ne. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin minkum, da za su zama mutanen banza. A dubi mutumin da ya fi mugun hali a tarihin ɗan adam, mutumin banza, sai a ce duk duniya kowa yana da zuciya irin tashi, da mutane da aljanu, kaga kenan duk an fanɗare. To da duk duniya za a zama mutanen banza, Allah ya ce lam yanqus zalika min mulki shay'an, wannan ba zai rage komai a mulki na ba. Wanda wannan shi ke gwada maka ƙarfin mulkin Allah. Saboda haka in a duniya ne, ai kaga yanzu idan ana so a ga bayan shugaba sai a yi tawaye, sai a yi bore. Ai na to shi Allah ba a masa bore, ka ji a jikinka.